Danna subscribe, kana ka taɓa ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode. Zangon Gutsiri Tsoma. Kada ku manta, idan kai bako ne a wannan tashar tamu, da na subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu na Kano a yau za a sanar da ku. Mun gode.
Takaddama tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab ta ƙara zafafa. Adam A. Zango ya kuma masanta maganganun da jama'a ke yi cewa akwai soyayya tsakaninsa da Ummi Rahab, yana mai ɗaukar ta ne a matsayin 'ya. Kuma yanzu jarumin duk waɗanda ke kusa da shi sun sani, amma kuma waɗanda ke nesa suke yi wa abin kallon wani abu daban. Soyayya iri-iri ce ai, akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi da budurwa, akwai tsakanin uba da ɗa, da aboki da aboki, da ƙawa da ƙawa da sauransu. Don haka soyayyar da ke tsakanina da Ummi Rahab soyayya uba da ‘ya ne, in ji shi. Amma sai dai ɗan uwan Ummi Yasir ya ƙaryata abin da Adam ya faɗa. Fitaccen jarumin ya ƙara da cewa shi mai iya zama waliyinta ne, kuma zai iya bayar da aurenta ga duka wanda take so kuma yake santa. Yadda take a matsayin ya a wurina, zan iya bayar da aurenta ga duk wanda take so. Shi wanda take so ɗin watakila biyo ta hanyar da ta dace, zan iya karɓar shi hannu biyu in kuma miƙa ta hannun iyayenta. Amma kuma ya ce yanzu da yake ta riga ta ba hanyar da take so, babu abin da zai iya yi sai dai kawai ce Allah ya bada sa'a. Lamarin takaddama tsakanin fitaccen jarumin Adam A. Zango da 'yar ɗakin nashi Ummi Rahab dai ta ƙara zafafa ne bayan da jarumar ta wallafa wani kalamai a shafinta na Instagram tana ƙalubalantar shi da ya daina ɓata mata suna, in ba haka ba allura za ta tono garma. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun labaran abin da ke faruwa a cikin masana'antar